Shugaban Najeriya ya ce sun nemi taimakon Turkiyya wajen yaƙar matsalar tsaro a ƙasar. Sanata Ali Ndume ya ce ya kamata aikin tsaron haɗin gwiwar Najeriya da Amurka ya isa yankin arewa maso gabashin ƙasar. Jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya ta soki gwamnatin Tinubu kan harin Amurka a ƙasar. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MB Ibrahim. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta nemi taimakon ƙasar Turkiyya wajen yaƙar matsalar tsaro da ke addabar wasu sassan Najeriya. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin tattaunawa da wata tawagar ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya a gidansa da ke jihar Lagos. Sanarwar da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar ta ce ya buƙaci samun haɗin kai daga ƙungiyar, musamman wajen haƙuri da kuma fahimtar irin matakan da gwamnatinsa ke ɗauka. Kazalika, ya jaddada ƙudurin kada 'yan sandan jihohi a daidai lokacin da gwamnati ke kan aikin haɗin gwiwar da ƙasar Amurka wajen yaƙar matsalar tsaro, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya wallafa. Jam'iyyar Afirka ta Kudu ta ɗan gwagwarmayar adawa da Turawa Julius Malema ta yi Allah wadai da yadda Najeriya ta amince da harin Amurka a cikin ƙasar kan 'yan ta'adda. A cikin wata sanarwa, EFF ta nuna damuwa cewa Najeriya ba ta ƙalubalanci matakin na Amurka ba, tana gargaɗin cewa irin wannan yarda na iya zama wani abu da ka jaddada cewa gwamnatocin Afirka ba sa iya kare kansu daga matsin lambar ƙasashen waje. Haka kuma EFF ta dage kan cewa wannan mataki na gwamnati na iya buɗe ƙofa ga tsoma bakin ƙasashen waje a nahiyar Afirka nan gaba. Sai dai gwamnatin Najeriya ta kare kanta, tana mai cewa an amince da ƙaddamar da harin ne bayan tattara bayanai na sirri da kuma tsara dabarun aiki. Sanata da ke wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta faɗaɗa ayyukan haɗin gwiwar sojoji da Amurka zuwa arewa maso gabashin Najeriya, yana mai nuni da barazanar da ƙungiyoyin ta'addanci ke ci gaba da haifarwa a yankin. Ndume ya yi wannan kira ne a ranar Asabar yayin da yake magantuwa kan hare-haren sama da aka kai kan ƙungiyar ISIS a ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne ya sanar da hare-haren ta shafinsa na Truth Social, inda ya bayyana cewa ma'aikatar yaƙin ta Amurka ta aiwatar da abin da ya kira harin bazata. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama 'yan mata tara da ake zargi da aikata karuwanci, wanda aka fi sani da suna Good Evening Girls a jihar. Mataimakin kwamanda na Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da jaridar Punch ta ruwaito a ranar Asabar. A cewarsa, mutanen da aka kama su tara ne, wanda ya haɗa da mata takwas da namiji ɗaya, kuma an cafke su ne yayin wani samame na musamman da aka gudanar a ƙarshen shekara da hukumar ta gudanar a daren Juma'a a manyan tituna da ke cikin birnin Kano. Jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya ta soki gwamnatin Shugaba Tinubu kan damar da ta baiwa Amurka wajen ƙaddamar da hari kan 'yan ta'adda a jihar Sokoto. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta a Najeriya Bolaji Abdullahi ya fitar a shafinsa na X, ya ce ya zama wajibi Najeriya ta ɗauki alhakin kare kanta da kuma samar da tsaro cikin gida ba tare da sa hannu daga waje ba. Haka kuma ya ce hakan na nuni da yadda Tinubu, wanda ke da alhakin jan ragamar shugabanci, ya koma baya, lamarin da ta ce abin tambaya ne, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Jam'iyyar dai ta ce kamata ya yi irin wannan mataki ya zama na ƙarshe da za a iya ɗauka idan har an rasa duk wata damar kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya ya ce sun nemi taimakon Turkiyya wajen yaƙar matsalar tsaro a ƙasar. Sanata Ali Ndume ya ce ya kamata aikin tsaron haɗin gwiwar Najeriya da Amurka ya isa yankin arewa maso gabas. Jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya ta soki gwamnatin Tinubu kan harin Amurka a ƙasar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Halisu MD Ibrahim nake cewa kasance lafiya.